Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To fa, abin da ake jira ya samu. Christopher Musa, shugaban hafsan sojojin Najeriya, kamar yadda kuka sani, a yau ya sauka ƙasar Nijar a babban birnin Niamey, inda ya tattauna da sojojin ƙasar Nijar, inda hafsan sojojin Nijar Musa Barmau ya tarbe shi, suka zauna a cikin wani taro da suka yi a yau. To Christopher Musa ya fito ya faɗi dalilin da ya kawo su ƙasar Nijar. Za ku ji a cikin wannan bidiyon da za mu sa muku yanzu yanzun nan. Christopher Musa ya yi maganganu ne dai masu ma'ana. Ga dukkan alamu Christopher Musa ya sassabto akan wancan ƙuduri da suka ɗauka, inda yake cewa su dai ba 'yan siyasa ba ne ba, sojoji ne, sun zo ne su yi magana da 'yan uwansu sojoji akan abin da ya shahi matsalar tsaro wanda yake tsakanin iyakokin Nijar da Najeriya. Wa'innan dai matsalolin tsaro, kamar yadda kowa ya sani, sun addabi yankunan guda biyu, sun addabi yankin ƙasar Nijar da yankin Najeriya. Haka dai Christopher Musa ya faɗi a cikin jawabin da ya gaya wa 'yan jarida a yau a babban birnin Niamey. Amma kafin nan dai, ku danna mana alamar subscribe idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. A sha kallo lahiya, ga bidiyon na Christopher Musa inda yake faɗin abin da ya kawo su cikin ƙasar Nijar.
Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. Maganganun da muka zo muka yi yau, yadda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Nigeria da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, in ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashenmu biyu za su samu zaman lafiya.
Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke ci waɗannan ƙasashen tuwo a ƙwarya.
Haka.
A lokacin wannan ziyara taku, ko akwai wani shiri da kuke neman yi na haɗin gwiwa domin tunkarar matsalar tsaron da tabbatar wa al'umma na Nijar da Najeriya cewa a yau da Najeriya da Nijar sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar wannan matsala?
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare, a tsakaninmu babu bambanci, kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa.
Saƙonku zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya, yau sun zara ido, sun kashe kunne, suna sauraron wannan tawaga da ta zo ta sojojin Najeriya, abin da zai ziyara za ta haifar, wani saƙo ke gare ku na kwantar da hankali?
Saƙon da muke da shi, mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan 'yan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu, Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
Wace amsa hukumomin Nijar suka ba ku game da wannan ziyara taku da kuma wato abin da kuka gabatar musu?
Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi, don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne, kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau Mercredi ce, yau arba'a, Mercredi 28 ga wata na shidda miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Kun dai saurari abin da shugaban rundunar sojin Najeriya Christopher Musa abin da yake faɗa. Kuma sun kawo ziyara yau a ƙasarmu ta Nijar, kuma an tarbe su, an karrama su, kamar yadda ake cewa ko da wani lokaci Nijar da Najeriya duka abu guda ne. To dama mu ba mu ƙi haka nan ba, kuma ba mu ƙi sulhu ba, domin mu musulmi na, duk abin da mutum ya yi maka, ya dawo ya ce yana so ku daidaita ku tahi tare. Wa sulhu khair, sulhu shine alkhairi, sai a yi sulhu da kai in dai da manufa mai kyau kake. Kamar yadda kuka ji ya faɗa Christopher Musa cewa suna so su samu haɗin kai kamar yadda suke can baya ana cin galaba da nasara akan 'yan ta'adda, kuma da gurin ba wanda ya isa ya zo ya shigo ta Najeriya domin ya wuce ke ya cuci mutanen Nijar. In dai akan wannan ƙuduri shi a cikin zuciyarsu, to Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu gaba ɗaya da mu da su. Kuma Allah ka ba da nasara akan wannan ƙuduri da kishi da muka sanya gaba ɗaya a cikin zukatanmu na ƙasaisenmu, kar a zo a tarwatsa mu. Amma abin da nake so Christopher Musa ya sani, mutanen Nijar wasu irin mutane ne masu amana, wasu irin mutane ne waɗanda in suka gamu da kai, ma'ana in suka ƙulla da kai tsakani da Allah suka ƙullawa da kai, babu wani abu a cikin zuciyarsu. Ni ɗan Nijar nake, kuma ina da yaƙini akan 'yan Nijar game da irin waɗannan ɗabi'o'i. In suka ce sun yarda da kai, sun yarda da kai. In ka hito da wata yaudara, to kuma ka tabbatar da Allah zai isan musu a kanka. Saboda mi? Saboda suna da imani da Allah. In za su zamnawa da kai, suna zamnawa da kai tsakani da Allah. In za su hulɗa da kai, suna hulɗa tsakani da Allah. Ba munafunci a cikin al'amuran mutanen Nijar. Kuma ina kyautata tunanin cewa da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun shaidi mutanen Nijar game da wannan abu. Saboda haka in wannan shine manufarku domin a samu ci gaba a tsakanin Nijar da Najeriya, to Allah ka tsare mu gaba ɗaya, ka tsare mu na ƙasashenmu. In ko kuna da wata manufa a cikin zuciyarku ta yaudara ko ta ha'inci ga ƙasar Nijar, to Allah kai na ka sani, ta'alam kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah mun gama ka da su. In dai har akwai wata manufa a cikin zuciyoyinsu game da ƙasar Nijar, shine yasa suka kawo ziyara dan gurin cimma manufarsu, to Allahumma alayka bihim. Allah mun gama ka da su, Allah mun gama ka da su, Allah mun gama ka da su, fa innahum la yu'jizunaka. Allah ba su buwayarka. In dai Christopher Musa sun zo ne tsakani da Allah, lillahi fillahi, dan ci gaban ƙasar Nijar da Najeriya, to Allah ka taimake su. In ku akwai wata ɓoyayyen manufa a cikin zuciyoyinsu, Allah kai ne ka sani. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ce mu muka halicci ɗan adam, mu muka sa abin da ransa take masa tunani na alkhairi ko na sharri. Ya Allah, har in akwai wani tunani na sharri ga su Christopher Musa game da ƙasar Nijar, to Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, fa innahum la yu'jizunaka. Allah ba su buwayarka. Wannan shine mu fatan mu, a zo a haɗa kai a zamana lahiya, mu tare mu tsare ƙasar mu ta Nijar da Najeriya, kan turawan mulkin mallaka su ha'ince mu, su ci amanan mu, su haɗa ƙiyayya da gaba da yaƙi a tsakanin mu don biyan gurin buƙatocin rayukansu. Kan mu da haka nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.